Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila. Kashi na 36. Inna Halima wata irin guda ta zabgaga a lokacin da baba ya damƙa mata dukiyar auren Haulat. Sai da ta gama zuba gudar sannan ta fashe da kuka tare da rungume baba tana shashsheka. Bayan ta baba ya fara shafa yana rarrashin Inna Halima a bar ƙaunarsa don jin ta yake kamar ransa saboda soyayya. Sai da ta gama kukanta sa ranta sannan ta ce, haƙiƙa falalar Allah yawa ce da ita. Shi na kowa ne. Yayin da ka ƙi ɗan wani ka so naka, sai Allah ya nuna maka ikonsa. Yanzu dai duba ka gani, Haulat ba kowan kowa bace a cikin gidan nan, dan da ita da banza bola duk ɗaya suke. Ka duba yadda aka maishe da Haulat mara amfani kuma jaka a cikin gidan nan. Amma saboda Allah Allah ne, sai gashi yayi hukunci a kanta da sauran 'ya'yansu. Gashi dai Haulatin da ake ki ita ce aka fara cin arzikinta tun da farar safiya. Allah na gode maka ya rabbil alamin, ka ji kan Hindatu da baban Haulat, ka kai rahama a kabarinsu. Haulat wasu zafafan hawaye ne suka shiga kwararo mata jin yadda Inna Halima take wa iyayenta addu'a da kuma yadda Inna Halima ke santa da ƙaunarta, kamar dai ita ce ta yi ta naƙudarta kuma ta tsuguna ta haife ta. Ta lura da irin soyayyar da Inna Halima ke mata, irin soyayyar ɗa na uwa ne wanda ta sha gumurzu da raɗaɗin fitowarsa duniya. Ita kam a yanzu babu abin da za ta ce wa Allah sai godiya, babu abin da za ta ce wa Allah sai godiya da wannan ni'imar da ya mata. Gefe ɗaya ga Kabir, ɗayan gefen kuma ga Inna Halima, sannan bayan ta ga Yamin Tare, sai kuma waɗanda za su zamo a gabanta nan gaba, wato 'ya'yanta. Hawaye ta share a karo na babu adadi, sannan ta silale daga bakin ƙofar ta koma ɗakin su ita da Murja ta kwanta. Inna Kulu ido ta zuba wa baba tana kallon sa kamar idanunta za su tsiyaye a kansa. Ta lura sarai da yadda yake tsananin farin ciki da sanya auren Haulat da aka yi. Cikin bakin ciki Inna Kulu ta ce, yanzu kana tunanin san Allah da Annabi ake yi wa Haulat da za su ba da kuɗin aurenta har rabin miliyan? Ta lura sarai. Cikin bakin ciki Inna Kulu ta ce, yanzu kana tunanin san Allah da Annabi ake yi wa Haula da za su ba da kuɗin aurenta har rabin miliyan? Kai mala, ya kamata fa ka tsaya ka yi tunani tun kan ka sai da 'yar mutane. Kar fa son kuɗinka ya ja maka masifar da ba za ka iya warware ta ba har ƙarshen rayuwarka. In banda ma sun raina maka hankali, ta ya za a ba da kuɗin auren mai gadi har rabin miliyan saboda sun ga gurin kwananka kuma ka yarda? Kar ka manta Kabiru fa ba kowa ba ne illa mai gadi. Ni fa tunanin da nake yi siya Haula za su yi su je su yi kuɗi da jininta. Baba cikin ɓacin rai yake kallon Inna Kulu, ji yake kamar ya tasike ta da mari dan tsabar takaici. Tashi ya tsaye yana kallon ta ya ce, aiki a kullum bakinki baya faɗa alheri. Ta ya zan zo na sanar da ke abin alkhairin da ya same mu, sannan ki buɗe wannan wawageggen bakin naki kina faɗa sharri kala kala? Wallahi har ga Allah ban yi niyyar na faɗa miki ba, amma na ga gwara dai ki sani tunda auren har da na yarki za a haɗa. Kuma ki sani Kabiru ba mai gadi ba ne, ya fi mai gadi matsayi domin ɗan gidan Alhaji ne, shine babban ɗansa. Inna Kulu da sauri ta miƙe tana gyara zaman zaninta da ya kusan kuncewa ta ce, ban fahimci abin da kake nufi ba. Kana nufin Kabiru ne ɗan gidan Alhaji? Wai malam, ta ya za a zauna a wajen mutane su dinga shara maka ƙarya ne don biyan wata buƙata ta su kuma ka yarda? A'a fa malam, sama da shekara nawa ne muka san Kabiru a mai gadi, sannan dan rainin hankali da mai kuɗi ya yi wa talaka su shara maka wannan ƙaryar kuma ka hau ka kai ka zauna. To ta ma wai Kabiru ya zama ɗan Alhaji? Baba rasa bakin da zai mayar mata da amsa yayi, kawai sai ya yi hanyar fita daga ɗakin ya ce, za ki iya zuwa ki tambaya ai, kuma ki sanar da Murja wallahi auren nan da ita za a haɗa da kuma Hadiza, don haka su gaggawar kawo wanda suke so su aura. Idan ba haka ba ko wallahi sadakar su zan bayar. Inna Kulu tafa hannaye ta fara yi tana cewa, babu shakka malam, ai dole ka ba da sadakar 'ya'yan sunna tun daga 'yar wasu ta zo maka da arzikin da zai yaye maka kuncin talauci. Kin tanka ta kin tanka tan baba yayi, kawai sai ya fita tare da shurar takalmansa ya koma ɗakin Inna Halima. Inna Halima kallon baba ce da al'ajabi ta ce, ta ya zan iya ajiye wannan maƙudan kuɗaɗen a hannuna? Gaskiya malam tsoro nake ji, kuma banda abanka ba Alhaji ya ce ba sa buƙatar ajiye musu da komai ba ne? Gyaɗa kai baba ya ce, abin da ya sa na ce ki ajiye wannan kuɗin a hannunki shine saboda ko yarinya za ta buƙaci wani abin da za ta yi yar sayayyar take so. Sannan banda abinki ba sai ki dinga amfani da kuɗin kina yi mata gyaran jiki irin na amare ba? Ko kuwa haka zaki ɗauki yar taki ki kai ɗaka babu armashi? Ɗan murmushi Inna Halima ta ce, banda abin malam, ai kowace mace da armashinta ake halittarta, kawai dai ana ɗan ƙara wa miya gishiri ne don tafi ɗanɗano.
Da sauri baba ya ce, "To so nake ai maza a fara gumbuɗa wa miyar gishirin, ke har da magi ma nake son a saka mata da ɗan kayan ƙamshin yadda idan aka zuba a baka ɗanɗanonta zai daɗe bai bar kan harshe ba. Kamar dai yadda kike nane akan harshe na, don wallahi kullum ɗanɗanonki nake ji Halima. Ba don gulma ba ya san da sai na ce kin fi duk mata ɗanɗano da zaƙi. Wai ni kam menene sirrin Halima?" Ba ƙaramar kunya baba ya bawa Inna Halima ba, hakan yasa ta yi saurin rufe ido ta juya masa baya tare da cewa, "Baka da dama malam, dan Allah ka bari." Dariyar shi ma ya ce, "Gaskiya yau ma zan sharmi miyar nan, don haka ki gaggawar gyara min shimfiɗa kamar yadda kika saba." Sai da Inna Halima ta tabbatar da baba ya fita sannan ta juyo ta buɗe idonta. Yana mamakin sabuwar halayyar da malam ya tsiro mata da shi tun dawowarta. Kallon kuɗin da ya ajiye mata ta fara tunanin wajen da za ta ɓoye su saboda gudun sammatsi. Ai ko ba wani daɗewa sai ga Muntari ya shigo gidan. Da sauri Inna Halima ta rattafa masa bayanin abin da ke faruwa. Ba ƙaramin daɗi shi ma Muntari ya ji ba. Haka ya ta sakawa abin albarka sannan ya kwashi kuɗin nan ya ce zai je ya buɗe wa Haulat account yanzu sai a zuba mata kuɗin a ciki. Ko awa 2 ba a yi ba sai ga Muntari ya shigo gidan ɗauke da ATM a hannunsa. Miƙawa Haulat wacce ya gani tana wanke 'yan kayayyakinta na ciki. Karɓa ta tare da son jin ƙarin bayani. Nan ko ya sanar da ita abin da ke faruwa sannan ya faɗa mata pin ɗin, ya ce lambobin huɗu ne, ƙarshen lambar wayarta ne wannan kenan. Bayan kwana 2 tunda aka saka ranar auren su ba su saka juna a ido ba, kuma ba don komai ba sai dan Kabir baya nan, ya je Abuja domin karɓar wata kwangila wacce aka nemi kamfanin su da karɓar contract ɗin. Haulat tunda take jujjuya wayar hannunta tana ƙarewa lambar Kabir kallo. Mamakin rashin kiranta da bai yi yau ba duk ya addabe ta. Bata san me yasa ba take jin gabanta na faɗuwa duk sanda ta tuna da Kabir. Takan tsinci kanta da ƙara yi masa addu'a a cikin zuciyarta. Ji take kamar ta kira wayarsa amma ta kasa. Bai kira ta ba kuma abin da bai taɓa faruwa ba ko da yana nan, balantana ma ya bar garin da ganin ta baki ɗaya. Shawarar zuciyarta kawai ta yanke na cewar ta kira sa kawai ta ji lafiyarsa. Har ta katse kira kawai kuma sai ta sauri ta kashe. Ba ta son ta kira shi bai ɗauka ba don tana da yaƙinin aiki ne masa yawa. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na san kana lafiya da yardar Allah, amma wai ina ka shige ne?" Tana zaune tana ta saƙawa da warwarewa sai ga text message ya faɗo wayarta da lambar Kabir. Da sauri ta ɗauka har tana shaƙewa saboda haɗiyar yawun da ta yi da ƙarfi. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta saki a lokacin da ta gama karanta gajeren saƙon da ya turo mata. "Gimbiya Haulat, ina mai baki haƙuri na rashin jina da kika yi yau. Na zazzauna meeting ne shi yasa ban samu sukunin kiran ki ba. Amma ina mai yi miki albishir da saura kaɗan na ƙaraso Kano. Ke nake so ki tarbe ni dan ina shigowa gari a gurin ki zan ci birki." Wata ƴar ƙwallar jin daɗi Haulat ta goge sannan ta tashi cikin hanzari ta nufi ɗakin Inna Halima tana kiran sunanta. Kallonta Inna Halima ta ce, "Lafiya ke Haulatu?" Jin daɗin da take ciki ne ta ɗan ɓoye sannan ta ce, "Hmm, mm, mm. Daman Kabir ne ya ce wai yana hanya kuma a nan gidan zai ci abincin dare idan ya sauka." Ɗan murmushi Inna Halima ta ce, "To shikenan, shine kika yi wannan irin kuma rikicewar haka?" Kunya ce ta kama Haulat sai ta yi saurin juyawa za ta fita. Inna Halima ta dakatar da ita ta ce, "Ga 2000, ki je ki mai cefanen abin da zaki dafa mai ko?" Da sauri Haulat ta karɓa sannan ta fice daga ɗakin. Ta suri hijab ɗinta ta fice. Tana fita suka ci karo da Jalila wacce ta sato jiki ta fito dan da Hajiya ta sani ba za ta bar ta ba. Murmushi suka sakar wa juna sannan suka gaisa. Cikin soyayya Jalila ta ce wa Haulat, "Dama zuwa ne na gaida amaryarmu, sai kuma gashi na ga kamar anguwa zaki je ko?" Cike da jin kunya Haulat ta ce, "Eh, da zan ɗan fita ne amma ba daɗewa zan yi ba. Amma tun daga kin zo ai sai na bari idan kin tafi na je." Murmushi Jalila ta ce, "Tom shikenan antina, Allah ya sa ban katse miki hanzari ba." Girgiza kai Haulat ta ce, "Haba haba dai, dan Allah taho mu shiga gida." Gidan suka shiga suka zarce har ɗakin Inna Halima. Cikin girmamawa Jalila ta gaida Inna Halima, ita kuma Inna Halima ta tambayi mutanen gida. Fita Inna Halima ta bar su su kaɗai. Sannan Jalila ta kuma gaida Haulat ɗin suka fara fira. A gurin Haulat ma Jalila take jin labarin yau Kabir zai dawo. Har ga Allah ta ji daɗi domin ganin yayan nata yana ɗebe mata kewa da sa ta farin ciki. Tunda kowa na gidan ya tsane ta ba ma ya Hajiya. Kallon Haulat Jalila ta yi cikin burgewa ta ce, "To amaryarmu, yanzu da me zaki tarbi yayan nawa?" Ɗan murmushi Haulat ta ce, "Dama fitar da kika ga zan yi kenan. Cefanen abin da zan girka masa ne. Don haka yanzu sai ki gaya ma me yayan naki fi son ci a cikin abinci da kuma abin sha." Dariya Jalila ta ce, "Haƙiƙa da gani kina ji da yayan nan nawa. Saboda haka ni ce nan zan ba da tukuicin abincin da za a tarbi yayana da shi. Don haka bari ki gana tashi." Da sauri Haulat ta riƙe mayafinta ta ce, "Haba Anti Jalila."
Kar ki yi min haka mana dan Allah, ki bari ni ce nan nake son girka masa abin da zai ci. Dariya Jalila ta ce, kar ki damu, wannan kawai dan Allah. Kuma duk abin da kika ga na girka masa na aiko miki da shi shine favorite food ɗinsa, kin ji? Rasa bakin magana Haulat ta har sai da ta ga Jalila ta fita, sannan ta ja numfashi tana tunanin kirki da kuma son jama'a irin na Jalila, kamar ba 'yar mai kuɗi ba. Tashi ita ma Haulat ta nufi wajen Inna Halima ta sanar da ita abin da ya faru. Ajiyar zuciya Inna Halima ta ce, ni kam dan dai ta da dai ta barki kin yi da kanki, kuma banda abinta ai zai gane girkin gidansu, kuma yana jin text ɗin ya san ba ke ce kika yi shi ba. Wajen misalin ƙarfe 6 na yamma, lokacin ana ta kiraye kirayen sallar magariba, sai ga Jalila ta doka sallama a tsakar gidan su Haulat ɗin, tana rarraba idanu ganin babu kowa a tsakar gida. Inna Kulu ce da bakin ciki yake neman kaiwa lahira saboda matsalar Murja da kuma ci gaban Haulat ta fito tana kallon Jalila. Ta san Jalilan, shi yasa ta ƙaraso da yaƙi a fuskarta tana kallon ƙaton kwandon hannun Jalila. Tana ƙarasawa ta ce, a'a, su Hajiya Jalila ne yau a gidan namu? Sannan ta kai hannu za ta amshi kwandon, dan ji take Hajiya ce ta aiko ta kawo mata. Matsar da kwandon Jalila ta yi, fuska babu annuri, ta ce, ina Anty Haulat? Wani kallon sheƙeƙe Inna Kulu ta bi Jalilan da shi, sannan ta ce, yanzu Jalila, saboda tsabar lalacewar taki ta kai intaha, Haulan kike kira da anti? Gaba Jalila ta bar Inna Kulu da cizon yatsa. Bakin ciki ta wuce ɗakin Inna Halima inda ta shiga ɗazu. Labulen ɗakin ta buɗe ta shiga, sai ta gansu suna sallah domin har an shiga masallaci. Ganin hakan sai kawai sa Jalila ta ce, Anty Haulat, ga kayan nan, zan je gida har kar Hajiya ta neme ni. Tana faɗar hakan ta ajiye kwandon ta fice daga gidan baki ɗaya. Tana fita Inna Kulu ta riƙe haɓa ta ce, iye, babu shakka, wato ma don wulaƙanta kai da zubar da mutunci har girki ake kawo maki daga gidansu da kai ko Haule? Haulat. Tana idarwa ta fara shiryawa cikin wata 'yar jar atamfa mai ratsin pink, wacce shi Kabir ɗin ne ma ya ɗinka mata da kansa ya kawo mata. Babu yadda bai yi ba akan ta saka masa ya gani, amma ta kafe ita fafur sai ta je gidansa sannan za ta fara amfani da kayan da yake bata. Haka kawai ta tsinci kanta da son ta sanya ɗin domin ta faranta masa, ta ga murmushin nan nasa mai narkar da zuciyarta. Nan da nan ta shirya, ta fesa turare, ta yi fes, ta kyau abinta, ta kafa ɗauri, ta fito kamar wata tauraruwa. Dan turare ta fesa kaɗan, shi ma kuma ba mai tashi sosai ba. Sannan ta kalli Inna Halima wacce ta kafe ta da idanu tana kallon ta. Murmushi Inna Halima ta ce, tabbas tsarki ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai sawa da hanawa, kuma mai yi da ƙarewa da ƙerawa. Hakika kin ƙera Haulat, ƙeruwar da ko bango kika gifta sai ya motsa saboda shauki. Gaskiya ba dan ketawa ba ce, ina taya Kabir murna da ya samu mace ɗaya tamkar da dubu. Kin ga kyan da kika yi? Rufe fuska Haulat ta yi tare da faɗawa kan Inna Halima tana cewa, kai Innata, kina bani kunya. Dariya Inna Halima ta ce, wani irin kunya yar nan? Ai ni ce babbar aminiyar ki kaf duniyar nan, baki da uwa, ƙawa, aminiya, abokiyar shawara kamar ni. Ke dai ki nutsi ki mai da hankali ai wannan aure cikin nasara. Allah ya sa mu gani. Haula za ta yi magana kenan sai ga wayarta ta fara ruri. Da sauri ta ɗauko wayar tare da duba sunan mai kiran. Ganin sunan da ta saka masa ya sa ta yi saurin lumshe ido da kuma buɗewa tana sakin ƙayataccen murmushi. Da sallama ta ɗaga shi kuma ya sanar da ita cewar yana ƙofar gida yana jiran fitowarta. Kallanta Inna Halima ta ce, yau ga iya shege. Ina can Kabiru ya yi kiran ki tun ɗazun ya zo. Sama fa da minti 10 kenan. Kuma abin haushin ma kina zaune kina latsa waya. To ko ajiye can a ce masa ya tafi baki da lokacinsa. Murmushi Haulat ta tana miƙewa tare da zarar kwandon da Jalila ta kawo mata ta fice. Kabir yana sane ya bar fitilar motar a kunne domin yana son ya ga fitowarta da kuma yanayin tafiyarta mai ɗaukar hankali. Yana zaune yana tsimayi sai kuwa ga ta fito a yangance kamar ba za ta taka ƙasa ba. Sun koyar da kai ƙasa ta domin hasken fitilar da ya haske ta da yawan gaske. Kasa bari Kabir ya ta ƙaraso don yadda yake jin ta a rai, shi yasa yake jin kamar ya ruga da gudu ya rungumo ta. Hakan yasa ya balle marfin motar ya fita ya taro ta. Da sassanyen turarenta wanda ya shiga ƙofofin hancin sai fara cin karo. Da sauri ya amshi kwandon yana furta kalmar gimbiyata. Ɗan murmushi ta suka fara takawa har gaban motarsa. Kamar ba za ta shiga ba sai kuma ta ga ya ƙura wa fuskar ta idanu. Alamar ita yake jira. Hakan yasa kawai ta shiga domin a wannan ranar ba ta buƙatar ko yaya ne ransa ya ɓaci. Suna shiga motar ya saka tafin hannunsa tare da shafa fuskarta har izuwa wuyanta. Da sauri ta kanne kafaɗa tare da saurin riƙe hannunsa. Jin tsigar jikinta ta tashi da ƙarfi kamar an jona mata shokin. Kallanta ya jikinsa a sanye ya ce, ruwa zaki mu Haulat? Ƙasa ta da ido ta ce, ba na son kana taɓa ni ne Kabir.
Ɗan murmushi ya ce, "Ta yaya za ki hana ni taɓa ki alhalin ke matata ce?" Ɗagowa ta yi a slow ta kalle shi ta ce, "Ai ban zama ba tukunna, akwai sauran lokaci." Ƙura mata ido yana mata kallon burgewa da kuma tsantsar sha'awa. Ya ce, "Amma ai ina tunanin akwai sadaki na a hannunki ko? Ya kamata a ce koya ne ki bar na ɗan jingina ko a jikinki ne, saboda tun yanzu nake son ɗumin ki ya fara shiga cikin jikina." Kai Haula ta sunkuyar cikin kunya ta ce, "Don Allah Kabir, ka bari, idan ba haka ba zan koma gida." Murmushi ya bar kallonta sannan ya ce, "Ba na abinci, kar yunwa ta kayar miki da ni." Da to ta amsa ta fara buɗe sababbin flask ɗin da Jalila ta zuba abinci a ciki. Ita ba ma ta san abin da ta dafa ba sai yanzu ta buɗe ta gani. Jollof rice ce ta manja wacce ta ji kayan lambu kala-kala da kuma busasshen kifi da naman rago. Wani daga ganinsa ya gaji da dahuwa dan yayi lugub, sai tashin ƙamshi abincin yake yi. Ɗaya flask ɗin kuma pepper chicken ne wanda ya sha koren tattasai da albasa, wanda ƙamshinsa har ya so ya fi na shinkafar. Sai kuma wani ɗan kyakkyawan jug wanda aka kusan cika sa da zoɓo wanda ya ji haɗi na musamman, kama da kayan ƙamshi da kuma su na'ana'a da su cinnamon da sauran flavors. Tun kan Haulat ta gama zubawa, Kabir ya fara ɗiba yana ci yana limshe ido, domin kuwa abincin ya masa daɗi, don irin ɗanɗanon abincin da yake ji bai taɓa jin irinsa ba. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan Kabir ya kalle ta ya ce, "Gaskiya abincin nan ya yi daɗi. Dama haka kika iya girki, matata?" Ɗan murmushi ta ce, "Eh mana, ai so nake idan muka shige daga ciki da dinga rikirkita ka da salo-salo irin na abinci na." Gwanin burgewa Kabir ke kallon ɗan ƙaramin bakinta, yadda yake motsawa a hankali da yadda sautin muryarta mai kama da sarewa yake fita dalla-dalla, abin gwanin ban sha'awa. Har ga Allah yana son Haulat kuma yana ƙaunarta, ga uwa uba tausayin da kullum ke nutso a cikin zuciyarsa. Santa ne yake ƙara masa tsananin sha'awarta wanda yake jin tabbas haƙurinsa ya fara ƙarewa. Ɗaran ƙwafowa ya jikinta tare da saka bakinsa ya cafki nata bakin. Ya fara tsotsa kamar ya samu alawa. Da sauri Haulat ta ja numfashi ta ɗauke shi cak. Take kuma jikinta ya hau rawar majari. Duk yadda Haulat za ta yi wajen ƙwace kanta wajen Kabir, kasawa ta yi, domin kuwa ya ƙanƙame ta a jikinsa yana aika mata saƙon da shi kaɗai ya san inda yake kiɗima shi, amma ban da ita. Ganin zai cinye mata baki ya sa ta daddage ta gasa masa wani mugun mintsini wanda ya sa ya yi saurin sakinta yana sauke nauyin numfashi. Kallon Haulat ta yi wanda duk ta rikice, gashi ta fashe da kuka tana ta rarrashi mai ɗan sauti kaɗan. Kallon sassan jikinta kawai yake yana jin sha'awar tana kuma fuskarsa a karo na babu adadi. Ji yake kamar ya sure ta ya gudu da ita. Ita kuwa Haulat ɗan kukanta take ta yi mai sauti kaɗan, tana masa kallon gefen ido domin a take tsoronsa duk ya gama dabaibaye ta.